Kashe jiki kenan.
Ƙwarai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا عاقبة المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن الصحابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم هاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداء فريد الدهري الإطلاق حاتم التمني أبو إسحاق على جبران ياس، ورضي الله تعالى عن شيخ مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية، ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنا بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله على العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله يومنا زمان 169 muna magana akan sufanci cikin Jawahirul Ma'ani, magana ɗaya wanda take da rassa biyu. Shauci ne radiyallahu ta'ala anhu yana cewa aljahlu billahi ainul kufri sarrahan, jahiltan Allah, ka jahilci Allah, ainul kufri shine tsantsan kafirci, sarrahan a fili, almajma'u ala khuludi sahibi fi nari abadan, wanda an yi jima'in duk wanda ya shiga wuta ba zai fito ba har abada, ma dama ka jahilci waye Allah. Kun ji ɗaya? Shi Ibrahim ya cewa balalun bi ainihin la'i ainihin hidayatin wa iyaka na ƙadar mawaddi ilbasi. Duk shautu yanin ya faɗa. Balalun bi ainihin lahi, ɓacewa, a ce ka ɓace a hanyar Allah, ainihin hidayatin shine asalin shirya. Haka ne, wannan ɗin ma haka ne, za ku ji. Aljahlu billahi ainul kufri sarahan, jahiltan Allah shine tsantsan kafirci, tsantsan kafirci shine mutum ya jahilci Allah. To sai wancan wannan na gaya maka ya ce to Shehu Jani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala sai ce dalalun bi ainin lahi, ka ɓace ga ainihin Allah ainihin hidayatin, kuma shine asalin shirya. Wancan ɗin shine wannan ɗin. Ka ga wannan ya ci maka jahilci, jahilci na Allah, ka jahilci Allah yana sa mutum ya dawoma a cikin wuta na har abada. Wal jahlu billahi ta'ala, kaga wannan shine shi Ibrahim da kuwa. Wal jahlu billahi ta'ala, jahiltan Allah, huwa ainul ma'rifatu billahi, shine tsantsan sanin Allah kuma. Da Allah, dan Allah, dan annabi, dan izala, yaya za'i da wannan da shi? Dan Allah, dan manzo Allah. Aljahlu billahi ainul kufri, jahiltan Allah shine asalin kafirci sarahan a fili, almajmu'a ala huludi sahibi finari.
An yi jima'i, duk wanda ya jahilci Allah zai dawo a wuta. Sai Shehu ne sake cewa wal jahlu billahi, jahiltan Allah, ainul ma'rifatu billahi, shine kuma tsantsan sanin Allah. A ba wa malaman ya zala su faɗa mana yadda suke tunƙahon shiga ɓangaren da aka hana su. Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Abinda baka san shi ba ka daina kutsawa. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk an dakatar da mutum. Kaga aljalu billahi ainul kufri, aljalu billahi ainul ma'rifati billahi. Zo sai ce to kaji shirme, an faɗa an warware, ba wani abu ɗaya da aka warware, kuma magan daidai yake kuma akan abin da yake. Amma in ka zauƙantu, in an ware maka, za ka gane haka ne. Saboda haka mai shiga cikin littattafai da ba nasu ba, ya yi hankali, ya bar abin da bai sani ba. Wannan shine asalin gaskiya. Ga abun yadda ke wasiriyul imani, shi bai abin da ake nufi da imani, alamajamu ala hududi sabi fil jannati, shine sarihul imani. Imani ya fito maka tangaran, to an tabbatar da cewa ma'abucin wannan imani zai tabbata a cikin gidan aljanna. Kamar ma'abucin wancan jahilci wanda bai san Allah ba, shine zai tabbata cikin wuta. Haka ne ko? To sai ce fa'amal jahil ladhi huwa ainul kufri, ɗayan biyu kenan. Ainul jahili shi asa amal jahlu, jahilci, alladhi huwa ainul kufri, shine kafirci. Fa huwa jahlun bi martabatul uluhiyya, shine jahilci da martaban uluhiyya, waye Allah. Bima tasai'u, da abin da ya cancanta, min kamalati wal lawazim wal muqtadiyati, da abin da yake na kamala da lizimta da hukunci. Wa ma tatanazzaha anhu min wujudil mustahilati, da abin da za ka tsarkake Ubangiji baka iya tsarkake shi ba, ka jefa shi abin da Allah kaza ne, sai ka sa shi a babu mustahilu. Ina ka ce Allah ai ba abin da ya ba wanda ya san Allah sai Allah, babu wanda ya san kaza, babu wanda ya sai ka ce ƙarya ne, ka sani ko ka kore abin da yake sabiti ne. Fa haza, wannan, huwa ainul kufri billahi, shine tsantsan kafirci wa Allah. Wa mal jahlu sani, amma jahilci na biyu, fa huwa jahlu bi haqiqati alladhi huwa kunhu zati, ya asalin zatin Ubangiji menene shi? Akwai wanda ya san shi? To shine sani, shine ainu hidayatin, balalun bi ainin lahi ainu hidayatin. A ce shine addarku an sai na babakar ke cewa al'ajazu an darki laidaraki idraku wala ba su fi zatin lahi ishiraku. In ka ce kayi kayi ka san Allah ba ka san shi, to ka san shi. Shine al'ajazu an darki laidaraki idraku. Kayi ka ce kayi ka sai ka zo kana neman ka gane Allah. In ka tafi ka tafi, sai ga abin ya gaje maka. To shine sanin Allah. Wala ba su fi zatin layi, yi binciken menene haƙiƙan Allah, shiraku, shine shirka. Wancan shine na jahilci, wannan kuma shine na ma'arifa. Har da haka na san ba za a iya ganewa sosai ba. Wanda suke da ɗirson abin da ake nema a jona su akai shine watakila za su kama abin da suke neman sani har su tafi. Amma ba ka Wallahi sai zama hira kawai ake yi wa mutum, wallahi babu da ya fahimta. Kunhu zati, menene hakikan zati? Shine haramun, ba za a iya sani. Amma sanin zatin Allah, ka nema ka san shi, kana neman sanin shi, kana cikin tafi. Kullum mai neman sanin Ubangiji aka neman shi yake, ba iya samu sa. To rashin samu kuma shine samu, saboda natsuwanka cikin tafiya a nan ne kake ƙara gane girman Ubangijin. Amma wanda yake wancan jahiltan Allah min ba takalifu na wajen takalifinsa, abinda aka saka ka yi ba ka yi ba, abinda aka hana ka kanu baka, wannan kafirci. An gane haka? Faina hazal jalu, shi wannan jahilcin huwa sarihul imani, shine tsantsan imani, shine Shehu Ibrahim ya faɗa. Dalalun bi ainin lahi, dalalun bi ainin lahi ainihin hidayatin. Ka ci kayi kayi ka san Allah ba ka san shi, to ka samu shirya. Eh, ainihin hidayatin. Wai ya ka naqdul muwaddi il basi, kar ka je ka ce da ka ɗaukan bahasi na abubuwan da ba za ka iya ba. Wa kamal ma'rifati billahi, shine cikan ma'rifa da Allah. Iz haqiqatul ajizi, ka gani haƙiƙan ajizi, gajiyawa, an darkil ma'rifati bil kunihi, ka ce kayi kayi ka kasa gane yaya Allah yake, huwa haqiqatul imani billahi, ka samu haƙiƙan imani, shine Shebran ya fara. Wa man dala ma'rifatul kuni, duk wanda ya ce ba abin da bai sani ba a wajen Allah, fagar kafara, kafiri ne. In ta ma mullahu alaina radiyallahu, abin da Shehu ya ne faɗa mana kenan. Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin da ake son mutum ya gane. Sai wa min kalamihi, daga maganar Shehu Tijani radiyallahu anhu, fi idal wahada, wahadatul wujudi, a bayyana maka menene wahadatul wujudi, ya ɗaya menene ake nufi da wahadatul wujudi. Su wanda suke magana abinda suka kasa ganewa, ba sa bin terminology na ainihin su masu magana yadda suke nufi da abinsu, sai su ɗauka babu wani abin da ya yawaita ba daga da ya faru, babu shi a duniya. Babu wani abin da ya yawaita daga da ya faru. Annabi Adam shi ɗaya, Hawa'u ta ƙaru. To da Annabi Adamu da Hawa'u su biyu ɗin nan, in ce shi ɗayan nan da aka ciro Hawa'u a jikinsa suka zama biyu. Ainihin wahada ɗayan shi ne duniya gaba ke ɗaya. Ɗaya ne, duk wanda ya fito daga cikin annabi Adamun ne. Ko ƙarya ne? Wannan shi ne ake magana a sufanci. Amma su suna ƙaryatawa cikin rashin sani, ba su san me ake nufi ba. Kowane ɗaya shi ne da yawa muke magana. Sufa sanar cewa Allahumma salli ala wahidil kasiri, Allah ka yi salati wa guda ɗayan nan wanda yake mai yawa. Guda ɗaya ne amma kuma yawa, wahidil kasiri. Sai da na Adamu alaihi salatu wassalam, malaman tarihi sun ce bai koma ga Allah ba, ɗaya ne shi, amma sai da ya kai da 'ya'yansa da jikokinsa sai da suka kai 100,000 a duniya, amma ɗaya ne.
Ba ɗaya ba ne? Ɗaya ne. Amma kuma yawan nan kuma duk 'ya'yan waye? Wahidul kasiri shine wahadatul wujudi. Wa bayaniha, bayaninta ala mazhabil qaumi, mazhaban qaum. In aka ce qaum, su sufaye ake nufi, ba kowa da kowa. In aka ce ala mazhabil qaumi, a matafiyan ƙaumu sufaye, ga abin da su suke nufi. Sai kai ka ce baka yi da ba, sai dai ka faɗi irin yadda kai ka gane. Akwai adalci? Babu, babu adalci. Wai zalama ƙala ahlul zahiri, su malaman zahirai abin da suka faɗa ba haka ake nufi ban ji Shehu Tijjani. Min ihalatul wahadata, na tsayar da kadaita, ubudlana ma alzamu, da ɓata abin da suka lizinta lemun ƙalabiha. In ka faɗa ma to ba haka ake nufi ba. In kai ka ɗauka kana to ba abin da ake nufi ba kenan. Ƙala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani shehinmu, Allah ya amfanar da mu da shi yadda Allah ya mana. Mu muna neman albarkansa, balle na manzo Allah. Muna nema kai albarkan yayinmu ma, muna neman albarkansu yayinmu, kai abokananmu ma muna neman albarkansu, kai ƴaƴanmu ma muna neman albarkansu. Saboda zaman ka lafiya, ba ana neman a kore na annabi ba. A ƴaƴanka ma akwai wanda Allah ya musu albarka na baka da shi, kuma kana ne, kana nema. Domin abin da mutum bai gane ba, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullum fi kitabin mubin. Wallahi tallahi, a cikin 'ya'yanka yanda ka san kasan arziki yadda Allah yake yi, ka san arziki yadda Allah yake yi, wallahi billahi azimi, wata rana na 'ya'yanka kake ci. Ai ɗaukar adashi ne. Shi Allah in ya ci zai baka miliyan 100 a duniya, to ba rana ɗaya yake baka ba, yayyankawa yake baka, jefa maka, sai a ɗanka a bashi nashi, ɗanka wannan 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 wannan, sai a ba. In aka bayar, ma dama suna cikin hauzinka, ba su isa sun balaga ba, da a hannunka ake bayar. Ba kwa lura mutumin da bayi da mata aksari ba iya ce da kansu sau uku. Amma za ka ga in mutum yana da iyali, ko yaya za a yi sai Allah ya yi, kuma sai ka ga abin da aka kashe, mata ta kashe ₦1000, dukansu sai su taɓa abincin. Amma a waje in ka ci na ₦1000 za ka ƙoshe ba. Saboda wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ala Allahi rizquha. Allah ya rubuta, shine alƙawarin dole, kamar a ce Allah ya ce dole a kaina ni zan ce da kai. Muna neman albarka 'ya'yanmu da suke ƙasa, 'ya'yanmu da muke tare da su, ba Annabi Muhammadu ba. Ai kaga tsananin jahilci ne kawai mutum ya nuna baya son wannan, baya son wannan, baya son wannan. Ƙarya yake, bai sani ba, bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Yadda ya nahu alimun wa huwa jahilun bi ma'rifatillah. Bayanuha min wajhaini, fuska biyu. Al'ula, na farko, annal alim al-kabir, alim al-kabir, in aka ce maka alamul kabiri, alamul kabiri, ɗauke shi yayi da Allah bai zama alamul kabiri ba.
Yanzu misali a nan gidan ni ba alamul kabiri ba ne, tunda na haifi 'ya'ya 30 da kuma ni a kujera. Ba alama ne? Alam ne. Tunda yanzu na da jikoki nawa sama da 10, kuma a jiki na suka fito. Ban zama alam ba, kuma ban zama heavyweight ba. An yadda ko ba yadda ba, haka ban yi. To wannan alam ne, sai da na Adamu alamul kabiri ne. Sannan an ka ɗauki alamul kabiri ya mace mun mai da shi manzala, buɗuwan annabi da buɗuwan annabi Muhammadu, alam ɗinsa ya fi na kowa buɗuwa, domin ishmali annabi Adamu ya shiga cikin na kabir na biyu ya ƙaru ko. Ga alam na farko mu ce annabi Adamu, ga alam na biyu annabi Muhammadu. Shi irin nasa alamin gaba ɗaya ya shamile kowa da kowa, kowa yana ƙarƙashin hawazin annabi Muhammadu ne, domin daga Allah sai shi, shine second command. Daga Allah sai shi. Komin jahilcinka in ka ɗanɗani wani abu na imani, ka san daga Allah sai annabi Muhammadu. Ba ka gabatar da annabi Adamu, ko ka gabatar da annabi Musa, ko ka gabatar da annabi Isa, ko ka gabatar da annabi Nuhu, ba ya yiwuwa. Ba ya yiwu. Domin Allah ma abin da ya gabatar maka, wai za ka zallau misaqan nabiyina, ko wai za ka zallau misaqan wa minka, Allah ya ce wa minka wa min nuhin. Wai za ka zallau misaqan nabiyina, ka tuna da lokacin da Allah ya riko da alƙawarin annabawa, annabawa gaba ɗaya, sai ce wa minka, daga kanka, sai aka ce wa min nuhin. Annabi Nuhu ya koma ga Allah sama da shekara 4,000 kafin annabi Muhammadu, amma sai aka ce wa minka, sai Allah ya gabatar da annabi Muhammadu. Sai kuma ya ce wa min nuhin, sai aka koma ba, sai aka ce wa Ibrahim, annabi Ibrahim ya shiga, wa Musa, annabi Musa, wa Isa, annabi Isa shine tsakaninsa da annabi Muhammadu shekara 571. Annabi Muhammadu da annabi Isa shekara 571 aka ɗauki annabi, aka bayyano annabi Muhammadu. To kaga alamul kabiri sai ka ɗauke shi ka zatil insan, sai a ɗauke shi kaman mutum. Ka ɗauke shi ka zatil insan, kaga gida kenan, kaga ɗaki ne, kaga komi ma an kaga dama ka siffanta shi da wannan. Ko? Ka zatil insan fi tamsili, sai ku gwada shi cikin tamsili. Fayin naka kai dan uwa, in iza nazarta ilaiha, idan ka kalli mutum a matsayin mutum, wajatta mutaidatan, za ka ga abu ne guda ɗaya. In ka kalli yanzu aina ce ni a nawa kujeran ni kaɗai ne Allah ya halicce ni, amma mun haɗu da mata ɗaya, mun haɗu da mata biyu, uku, huɗu, biyar misali. A cikinsu na haifi 'ya'ya 32, amma ni kadai ne. Aihuwa a jikina yake, ba a jikin mace ba ne. Aihuwa a jikin mutum yake namiji, ba a jikin mace ba ne. Saboda mani ɗin mutum shine, mani ɗin mutum namiji shine ƙashin da ke riƙe komai. Mani ɗin mace shine Naman da ke jikin mutum haka, amma abu ɗaya ne ya zama aka ittihadi ya zama haka. Ko an gane ko ba gane. To, ma ikhtilafi, tare da akwai ikhtilafin, kaga ikhtilafin misali halittan jikina, haihuwa na jikin namiji ne ba na jikin mace ba ne. A jikin namiji duk haihuwan da aka zuba a jikin Annabi Adamu ne, ba jikin Hauwa ba ne. Saboda gadon tafiyan haihuwan a jikin namiji ne ba jikin Hauwa ba ne. Amma ittihadin abu guda biyu suka zama guda ɗaya, shine da mani ɗinka da mani ɗin mahaifiyarka da mani ɗin matarka misali, da shi ake haɗawa a yi mutum. Kaga abu biyu ne amma ya zama ɗaya. Ba na jin akwai wanda ke musu akan haka. To wannan ittihadin shine ma tarkibat minhu fi surati, kaga wajen sura in aka zo shi Allah Maɗaukaki lama sawaituhu, da Allah ya yi gina ɗan adam, sawaituhu an gina ɗan adam, da aka gina ɗan adam tsakanin romani ɗin namiji da romani ɗin mace aka haɗa shi, sai hawa na uku wa fatu min ruhi, sai aka samu rai. Duk suna abin nawa ne? Ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Ɗaya ne. Don wannan abin da ya zamo ɗayan shine walhasiyatu, hasidinsa min sharin, akwai gashi ya fito a jikin mutum, wajildin akwai fata, walamin akwai nama, wai zamin akwai kashi, wasfin akwai jijiya, wa mudhin da ɓargo. Haka ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, nawa? To ɗan adam da ya samu wannan tarkibin, ɗan adam da ya samu wannan tarkibin, kaga a jikinsa akwai gashi, a jikinsa akwai fata biyu, a jikinsa akwai nama. Naman yana da daban-daban ne. Nama da yake jikin ɗan adam ba kashi ɗaya ba ne. A jikinsa akwai ƙashi, a jikinsa akwai adabun shine jijiya, a jikinsa akwai ɓargo. In ka duba sai ga halakallahu samawati fi sab'ati ayyamin. In ka duba wannan fatan kashi ɗaya ne, gashi da fata kashi ɗaya, akwai naman da ke ƙasa, bayan nama akwai hanyar jini, bayan hanyar jini akwai jijiya, bayan jijiya akwai ƙashi, bayan ƙashi akwai ɓargo. Da aka ga Allah ya yi mutum ne a hawa bakwai bakwai, babu wanda ya sai fita daga wannan ƙa'idan. Halku samawati ne, halittar sama ne gaba ɗaya, walardi saman bakwai, ƙasan bakwai, hawanka gaba ɗaya bakwai ne. Amma sunanka ɗaya. Ya sha bamban da karatun, sai dai mutum jahilin jahilai. To wannan waƙa zalika, haka nan an ka ɗauke shi ikhtilafu jawarihahu, sabon gabaninsa, gaba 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 ɗan adam, gaba na fili 280 da wani abu ne. Gaban da wani ke cikin wani a cikin nama, in ka buga shi gaba ki 360 ne. Kowane halittarsa daban ne.
Kuma sunanka abu ɗaya. Amma gaba 360 ne, amma wanda yake gaba haka a lissafi ba wanda suke fitattu, kowane in aka yi skeleton ɗinsa 286 ne. Sauran suna warwatse a cikin ƙashi ne, amma suna cikin kaman a ce an yi wani joni na Allah, sai in an aka yi nama sai a sako ɗaya, sai a sako ɗaya haka. Misali, Allah shi ya san me yake nufi da wannan yayi, amma 360 shi ne. Waɗa ba iya hau ɗabi'a yadda ke za ka sa mutum ɗabi'a yana da kashi uku. Misali, ka ɗauki Ismaila, in aka ɗauka sai ka ɗauki ilimin sanin ɗan adam, sai mu ce a haɗamu, fashazu, bawainu, satazu, jaskasu da halau, rahagu, daga harafi guda 27 ne. A haɗamu, fashazu, bawainu, satazu, jaskasu da halau, rahagu, harafi. Duk halittar da ke duniya, halifa, duk halittar da ke duniya, na rantse da zatin Allah sai ka sami shi a cikin wannan ɗabi'a. Duk kuma harafi guda 27 ne. Ƙur'ani harafi nawa ne? 27 ne ƙur'ani. Amma akwai abin da babu haka wayannan harafan. Shi ake kira ɗaba'i'u. Kai ka san ilimin, malaman da suka san ilimin sun yi magana, ka karyata su banza sha sha sha. Wai an ce abin ne yadda ke ɓata mutum rai. Kai ka karanci abu ka sani, wani bai sani ba, wai yana son ya yi jayayya da kai. Ta ai jayayya ta ina? Ta ina? Daga magana kawai in ka san dama. Kuma wannan magana da yake da ba yi hunna, Ubangiji ne faɗa. Wasa mai zatil buruj, shine burujin nan da Allah ke magana. Domin shine ɗabi'a, kowane abu, komi da ka sani daga wannan ne. Kuma ka koma ɓangaren ɗabi'a, abin da zai baka yana lissafin akwai abin da ake kira nari, akwai abin da ake kira turabi, akwai abin da ake kira hawaii, akwai abin da ake kira ma'i. Wannan ɗabi'an shine ali ABCD, ka narka shi a karatunka, shine abajada. Wannan abajadan duk wani halittar duniya kaga guda 12 ne, an mai da shi guda huɗu. Saboda shi karatu kana yi ne yana ƙara ƙanƙancewa, kana yi nisa yana matsewa, kana nisa yana matsewa, haka abin yake. In ka san shi shine da aka dawo da shi, sai ka ce to ai abu kaza da kake musu shine kaza, abu kaza da kake musu shine kaza, abu kaza da kake musu shine kaza. Haka abubuwan suke. To a ɗaba'iu in aka zo ɗabi'a, in aka tattara wani abubuwan guda huɗu, to su ne kuma gaba ɗaya suke ba da dukkan halittun duniya. In dai za a kira ka da wani abu suna ka amsa, akwai ɗabi'a jiki. Akwai ɗabi'a ciki. Allati rakabat fi, ka gani, wanda aka ɗora shi aka yi rakabat fi Wa biha qamu bunyaniha, daga nan ne aka tashi da yin ginin. Qama bunyaniha, daga nan ne aka tashi da yin ginin abin da baka sani ba. Fai za fahimta haza, in karatun ka ya kai nan, ya kai din? To, fai za fahimta haza, in karatun ka ya kai nan, ka gane abin da ake nufi, zahara laka, to zai bayyana maka budlan ma lazamu min nafail wahadati. Shin duk abin da kake nufin ka kore din, sai ka gane ashe ba korere ba ne, samamme ne. A samamme ne, ba samamme ba ne, korarre ne. A nan za ka gane. Lissami ta sami a sharif, saboda lizantuwan a ta sami sharifu, wato sunaye maɗaukaka. Walwadi'i, suna maɗaukaki, walwadi'i ko suna makaskanci. Wal ijmalu mutanafisina, da haɗuwan abubuwan da ake samun tanafusi ciki. Idan malam mutanafisina kenan. Tanafusi kowa ai a lokacin ya bayyana. Fal ya tanafasil mutanafisun wa bidaini, da kishiyoyin abu ya haɗu, kama abu mai daraja da abu mara daraja, abu mai daraja da abu mara daraja, duk a cikin abubuwan ke fita. Wannan sai ga talaka ne, wannan sai ga mai mulki ne, amma abu dai ne. Ko ya bambanta daga mutane, wannan jahili, wannan malami ne, ya bambanta, wannan fakiri, wannan mai arziki, ya bambanta, a Yahuda ne, ɗaya ne wajen asalinsa, abu ɗaya ne. Ya canza ila akhir ma ƙila, zuwa ƙarshen abin da muka ce. Ƙulna, sai muka ce, la yalzama zakaru huna, bai lizinta abin da muka ambaci shi ba nan, liyanahu, domin shi wayan kanat hawasun, ko da ya kasance keɓantattun abu ne, mutaba'idatun, wanda yake nesa. Fal asalu, asali, aljami'u lahazatun wahida. Ka gani asalin abun dai aljami'u wanda ya tattaro, kaga Annabi Adamu ɗin nan, kaga Annabi Muhammadu nan, kaga kai da gidanka, duk an ka duba za ka al'asul jami lahazatun wahada, za ka abu ɗaya ne da yi. In ka koma ka ce gidanku, sai ce to kana da baba, watakila ba kai kadai ba ne a gida. In kuma aka ce, ya ce kana da baba, sai ya ce kana da yan uwa, sai ya ce shaƙiƙai ko kuma li'abai, ubanmu ɗaya ko uwanmu ɗaya, uba ɗaya, amma abu ɗaya ne samu ku. Kaga alwai kazatul insan ya zama kamar daidai, sawa an bi sawa'in, komi da komi daidai kuke a tafiya. Karatun ya dan an dan gane, an fahimta. To, alwajen sani, waje na biyu kuma, zatul alami, shi zatin alam ɗin, fi kauni mahalukan, ai halittan sa kai. Zatul alami, kaga can ya ce zatul alamul kabiri, nan sai zo ce to zatin alam ɗin, shi alam ɗin, suwaye alam? Shine duk abin da ba Allah ba. Saboda haka abin da ba Allah ba, me sunansa? Makhalukun, an halicce shi ne. Haka ne? Abin da ba Allah ba an halicce shi ne. Kaunuhu malukan kulluhu li khaliqin wahidin, ga halitta ɗaya, subhanahu wataala, lil khaliqin wahidin, waye halicci halittan?
Khaliqun wahidin, Allah ne makaɗaici subhanahu wataala. Allah shi kadai, ba wanda ya samar hannu cikin halittan Allah shi ne. To, wasaran sai ka ga an bar asari li asma'ihi wajen sunayensa. Asar shine wani ya taba, an taba zama da wani kafin Annabi Adamu, akwai wanda suka zauna bayan ƙasa. Warai? Kafin Annabi Adam akwai halittun da suka zauna bayan ƙasa, ba su samu tamakuni ba ne saboda sun rushe, saboda an sa wa son zuciya da cin amana. Shi ne aka share su aka fito da Annabi Adamu. Me yasa wancan ya rushe aka kawo waɗansu? Wanda aka zo da shi na yanzu shi ya ɗauki Annabi Muhammadu, shi yasa duniya ta zauna. Amma alam na farko ba Annabi Adam bai shiga cikinsu ba, Annabi Muhammadu bai bayyana cikinsa ba, shi yasa komai rushe, duniya ta cika, ta cika, bishiyoyi ya cika, ya cika, wanda bishiyoyi suna malaman tarihi sun yi dogon magana kai. Wannan ƙasa ce saboda nauyin da ta ɗauka take roƙon Ubangiji a dawo mata da wanda za su zauna a bayan ƙasa don a rage mata nauyi, don a ce abubuwan da ke bayan ƙasa Allah ya rage mata nauyi. Shi ne sai aka dawo, da aka dawo da halittan, wannan halittan shine aka fito da Annabi Adamu ciki. Wannan shine in sahal riwaya, amma malamai sun yi magana sosai. Har sunan ƙabilan da komi da komi yana cikin littafi. Na mance in faɗa muku su ne ƙabila kaza, Jadis da Ustun ne ko wani. Na san sunan ƙabilan wanda Allah zaunar da su bayan ƙasa, amma yanzu miyan kuka ya danne karatun.
Amma su ma mutane.
Ƙwarai da gaske. Amma ba su ɗauki abin da Annabi Adam ya ɗauka ba ne, shi sirrin Annabi Muhammadu. Fala ya harju fardan min afradil alami, ba wani ɗaya da zai fito min afradil alami, daga ɗaiɗaikun alam, an hazal hukumi, wanda ba haka aka same shi ba. Wai ne talafata nawahu, ko da an sami ikhtilafin nan nau'insa. Fal asal lazi baraza minhu wahidan, asalin nan allazi baraza minhu wahidan, wanda ɗaya ya bayyana daga ciki, fa bihazan nazaru, a wannan ganin hol mutasawi, an shiga tasawiya. Fa yalzama itihadi, ya lizimta a samu kaɗaita. Wai ne talafat ajzahu, ko da juzi juziyinsa ya bambanta, asalinsa ɗaya ne. Kama zakara zatul insan, kamar yadda maka ambata maka fi zatul insani, a cikin zatin mutum. Wai na ma ta khatalifu nasbu, ana samun ikhtilaf na nasba bi hasbi ma fadalatu mashi'atu, gwargwadon irin yadda Allah ya maka daraja. Kai malami, wancan jahili ne, kai mai kuɗi ne, wancan talaka ne, kai mai mulki ne, kai mai kuɗi ne, wancan fakiri ne, kai mai mulki ne, wancan, duk wannan akwai ikhtilafin, amma bai saba abu ɗaya ba ne. Ko ya saba? Waina shine waina ma Taktalifu nasbu bi hasbi ma fadalatu mashiyatu, gwargwadon abin da mashiya na Ubangiji ya bayyana shi ne, min baini sharifin, maɗaukaki, wala wadi, da wanda ke ci da kyar, wa alin, da madaukakin daraja, wa safilin, da makaskanci, wa zalilin, da makaskanci. Safilin, mutum da ba zalili ba, amma dai ba shi da wani yadda zai zalili makaskanci, wa azizin, da mabuwayi, wa azimin, da mai girman shani, wa haƙiri, da kuma wanda kaman walakancece ke, ila akhir nasbi fihi. Kowanne ka yarda ko ka yarda ko baka yarda, kuma haka ne, ko ka mutu ko ka rayu. To wannan walan takhruju tafriqatun nasbi. Ashe dan ta misali kai kana malami, wancan yana jahili, bai fitar da kai da ba irin abu da ya ba ne. Kai kana mai kuɗi, wannan yana fakiri, bai nuna maka babu da ya ba ne. Kai mai mulki ne, wannan talaka ne, bai nuna maka babu ɗaya ba ne, abu ɗaya ne. Wannan wani ihtisasi ne na fadalan mashiya na Ubangiji ne ya maka. Saboda haka kar mutum yana ganin cewa shi malami ne kaskantar ya walakantar da wani. Kar mutum yana ganin shi mai arziki ne ya ga wanda bai da arziki targaɗarsa ƙarfinsa ne ya bashi. Kar duk wannan abu ɗaya ne. Kuma akwai gurin da ake daidaitawa. Mu muna daidaita abu duk inda ka kai a dai ƙasa da abu ne ka ba wanda za ne shi sama. Saboda haka abu ya koma gida. Min ha halaknakum wa fiya nukhruju wa fiya taratan ukhra. Haka abubuwan su yi. To ashe kaga in mutum ya gane yanzu misali in an mutu, na ganin likafaninka ba da bambanci ba ne da likafanin wani. In likafaninka mai kuɗi ne kai, malami ne kai, ana mai da kun mutu sawiya, kun dawo daidai. Wancan girman nasaba, wani daraja, ɗaukaka, buwaya, kaza kaza, wannan an sami iftiraki bi mashiyatul haƙi, Allah ya maka haka, amma dai duka wahada ne, abu dai ne. Ashe walan takhraju tafriqatun nasbi an wahadati zatiyati, a wahada na zatiya, kama anna zatal insan, kama inda zatal insan wahidatan. Ai mun fada ba, mun fada bain tabayu a cikin dan adam yawa wa wadatiha, shi kadaitansa la tunafi al-ikhtilafu, baya kore ikhtilafi na nasba na ɓangaren juzi juziyinsa. Wati sasin ihtisasin kullu juz'in bi hasiyati, kowane ɓangare da abin da aka keɓance shi da shi. Fa ina hasiyatul yadi, kama aikin hannu, gaira hasiyatul rajuli, ba shi ne aikin kafa ba. Yanzu da za ka maka duka da hannu da ka kare, ba da kafa za ka kare. Saboda haka aikinsu daban-daban ne, kuma a jikin mutum ne, a jikin mutum ne. Saboda haka shi wancan tafiya aka ci kai da shi, wannan kariya aka ci kai da shi. Duk abin da za a kawo maka to hannu ne zai kare, ba da kafa za kare, kuma a jikin mutum ne, amma aikin daban-daban aka yi ma. Wa hasiyatu ma aikinsu gairu hasiyatu laini, Shi kuma ido a ƙafa da hannu keɓantan da Allah ya musu ba irin na ido ba ne. Kaga ba ce in an sare ƙafanka ba ce an kashe mutum ba. Haka hannu guda ɗaya ba ce an kashe mutum ba, rabin mutum aka kashe a hannu, amma ido mutum ne. Nan an sare hannu ƙisasi, amma ido kashe mutum ne. Ba ido mutum ne ya mutu a tsaye. Haka abin yake a cikin addini. Al'ainu bil aini wasinni bis sinni wal anfu bil anfi wal jurhu qisasin. Ko wa haka za sayar hawas, haka sauran hawas wala abau daga bai wala jaza'u da yanke ke wani irtafa wajahu, ko da abin ya ɗaukaka wajen fuska fi gayati sharafi wajen ɗaukaka, dan an yi damejin fuskanka, an yi damejin wani abu a jikinka, to za yi mara hukunci ne irin na gurin, ba na mutum ya mutu gaba ke dai ba, sai wanda aka lissafa. Yanzu misali, idan aka cire mai ido guda biyu, an kashe mutum tsaye, raƙumi 100 daidai yake da an kashe ka, daidai yake da an kashe ka. Amma idan aka cire wa mutum wannan tafin hannu haka aka sare na, raƙumi 50 ne. Kaga aka cire wannan, aka cire wannan biyu, raƙumi 100 ne, an kashe mutum, saboda dungulmi kake tafiya da shi. Idan aka cire maka hanci, raƙumi 100 ne, saboda hanci yana hana ruwa. Idan aka cire maka laɓa guda biyu, raƙumi 100 ne. Amma in an cire maku ne, ba raƙumi 100 ba ne. Irin wannan gashi mutum a cikin mutum kake, amma halittan a jikin mutum, kai mutum ne amma a cikin mutum. Haka abubuwan suke. Na'am. Wani inhifadu mahallahu, da kaskantar mahallinsa, fi gayati ba cikin isa matuƙa na kaskanci wala ya hana ko walakanta, lam ya kharjihu, ba fitar da mutum an kauni zati wahidatan, da kasancewar zatinsa shi kaɗai ne ba, ma ikhtilafil hawas, tare da sassaɓan gabai, mislu ma qulna, kamar yadda muka fara faɗa, fi zatil insan, a cikin zatil insan. To mun ce za mu ƙara karatun zai nisa, amma dai an fara ganewa ko? An gane menene mutuntaka, abin da ake kira mutum shi majamul misali ne, shi ne kawai. Shi mutum majamul misali ne, ba yadda za a yi ka ce ga mutum, baya nuna, baya yiwuwa. Duk abin da ka nuna a jikinsa yana da sunan shi. Eh, in ka nuna ka ci ga mutum nan, sai a ce kai ka nuna. In ka ce ga mutum, sai a ce ƙirji ka nuna. Komai yana da sunan shi. Sau wannan shine juzun, amma dukkansa abu ɗaya ne, shine wahadatu. Shine abin da ake nufi da wahadatul wujudi. Gashi da mutafarriqun mutajazzi'un, a rarrabe ke yanke yanke, amma abu ɗaya ne. A alamul kabiri abu ɗaya ne, a alamul zati abu ɗaya ne. Amma haka dai za a faɗa, amma abin da sufaye suke amfani shi suke magana kenan. Saboda haka kar mutum ya dinga shiga abin da bai sani ba.
Shine amana ilimi. Idan mutum ya shiga abin da bai sani ba, shi kuma zai ga abin da zai munana masa. Domin ƙa'ida ce ta Allah. Yawa, don kwatance kai shiru, kai kwatance ka ce abin bai yi ba, nassin ƙur'ani kake ƙaryatawa. Domin halittar ɗan adam ba abu ne guda ɗaya ba. Tunda a yanzu an fito maka da abu kala-kala, mun fito da ɗabi'a. Bayan mun fito da ɗabi'a, mun fito da ajiza'u, wanda abin da baka sani ba watakila ka sani. Duk jikin ɗan adam yana da ƙashi 286 ne. Jikin ɗan adam yana da ƙashi 286. Saura wancan an jajjefa a cikin namomi ne. Saboda haka 360, shi kuma 360 nan shi ne asalin abin da ake nufi, mutum ya gane asalin abin da ake nufi. Saboda shi mutum shekara ne, siffan shekara ne, a tsaye shekara ne, ai shi ne kwana 360 ne. Shi ya sa kullu sulama min ahadikum sadaqatun. Idan wani abu ya taba gabanka, tuntuɓe kai, sai a gafarta maka laifin shekara guda a cikin al'umma na Muhammadu. Saboda wannan gaban da ya taba, gaban da ya taba a jikinka, kowane ya taba, kowane ya taba. To wannan taba taban kowa ya san an taba shi, an gafarta ma zunubin shekara guda. Shine kullu sulama min ahadikum sadaqatun. To abubuwan haka yake tafiya. A nan ka zube ɓangare kaza, ɓangare kaza akwai shi. Wannan wani a yi nasara ya tashi gaba ɗaya, wani ya ta dunguri. To haka abubuwan suke gudana. Kawai mutum bai sani ba, bai sani. Halitta gaba ɗayan halitta, kowane ɗan adam da ka gan shi a duniya, to siffan halittar saman bakwai da ƙasan bakwai ne. Duk wani halitta mataki-mataki ne, mataki-mataki. Duk jikinka samai ne, sama ta bakwai, ƙasa ta bakwai. Ɗaba'iyu na suke zo ma ɗabi'a guda huɗu ne. Wannan ɗabi'a guda huɗu ga abubuwan ka shiga ilimin ka sani, to baka sani ba kai shiru. Malamai sun gama, in suka kai suka kawo, sun tara ilimin, sun ce maka abu kaza da nan fa abu kaza ne. Saboda haka ɗaya shine dubun nan, dubun nan kuma shine ɗayan. Ɗaya shine dubu, dubun nan shine kuma ɗaya. Saboda har gobe ko lissafi ne, ɗaya ake nuna maka shine gaskiya. Biyun duk wani lankwasani ne. In ana zuwa sai a ce maka ɗaya da babu, sai a ce maka 10, sai a ce maka ɗaya da babu, sai a ce maka 100, sai a ce maka ɗaya da babu, sai a ce maka 1000, sai a ce maka ɗaya da babu. Haka dai za a dinga tafiya. Sai ce 10,000 ya tashi har ya koma ɗayan dai shine asalu. Ashe a wahadatul wujudi ɗaya ne, ɗaya ne. In an ɗauke shi a alam makhalukun, halittar da Allah yi ɗaya ne. In ka ɗauke shi Annabi Adamu ne, shi kaɗai ya zo duniya. In ka ɗauke shi da alamul kabir sani, annabi Muhammadu ne. To haka abun yake tafiya, sai ka tare abun tukuna da ka san Allah ka san shi. In ba ka san shi ba, Ka tafi balalun bi ainihin lahi ainihin hidayatin. Balalun bi ainihin lahi ainihin hidayatin. Ka nemi sanin Allah, ka nemi sanin Allah, baka sani ba, to ka san shi. Wa iyyaka an naqbil basi modi lil, wa iyyaka an naqbil modi lil basi. A shine wannan shine ake sanin Allah da shi. Sai ka tafi sai ka dawo, sai ka ga har yanzu. To na ce sai mutum ya gama firamare aji nawa ke yi? Ba bakwai wani? Shida ko bakwai. To in ya tafi dawa ke a ce ya koma aji ɗaya. Shi ma in yi shekara 3 sai a ce an dawo da shi ya koma aji ɗaya. Ko ba ka ba ne? To abin gashi ɗayan da yake dawa. Ashe duk duniya ma haka ne. Duk duniya ko ina za ka je ka yi aiki, za ce ma in wata 7 za ka yi, in kwana 10 za ka yi, za ce a wani aji aka sa shi. Haka ne. To haka komi ke wajen Allah. Shikon ilimin abin da ka sani na firamare, ai ka riga ka kwasa. Abin da ke da secondary ka kwasa. Abin da ke na senior ka kwasa. Abin da ke na A level ka kwasa. Ko kana diploma, ko kana NCE, ko kana degree ka kwasa. Sannan in aka dawo an ce an kaga ya rage ma shekarun ake. Shekara 6, shekara 3 junior, shekara 3 senior, sai a ce maka NCE ko shekara 2 ko diploma ko shekara 3 an rage, sai a ce digiri, sai a ce an sake koma maka, an buɗe muku wani faɗin karatu. Duk wancan karatun ne na A. Saboda haka mutum ya daina fitina akan abin da bai sani. Wai da ya nawa fahima shay'an. Allah ya kiyaye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار الذي صلاة تملأ الأزل والأبد الزمان وكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. الحمد لله. فاتحة.